Jama'a, jamhuriyar Nijar a shekaran jiya jiya ta fitar da wasu manya-manyan katafaren ekoki na gonaki na gurare daban-daban wanda aka ƙirƙire su a cikin ƙasar Nijar kenan. Amma jama'a, kun san abin da zai baku mamaki? Wa'annan ekokin shinkafar da na dawa da na masara da kuma na sauran kayayyakin abinci wanda aka fitar da bidiyoyinsu, wanda already dalilin fitarsu har kayayyakin abinci ya fara yin sauƙi a Nijar kenan. Jama'a, wannan gonakin da kuke gani fa ba fa damuna ba ce, barantana a ce ruwan damuna ne ya yi kyau gonaki suka yi kyau. Kuma sannan ba ruwan kogi ba ne mai zuwa ya wuce, barantana a ce kogi ne ya zo aka yi amfani da shi aka yi lambu-lambu, aka cire na shinkafa da na waye da na waye, ba shi ba ne. Kuma barantana a ce ba wai kuma ruwan fadama ba ne ya zo ya kwanta a wani jejin aka yi amfani da shi aka yi fidda gonakai aka fidda shi. Kuma sannan ba borehole borehole aka tada aka yi amfani da wutan NEPA aka jawo ruwa aka girka wa'annan gonakin, duk babu ɗaya. Jama'a, wannan fa gonakin da kuke gani, a shekarun baya fa cewa ake yi wannan guraren ba za su yi noma ba. Hamada ne, cikin rairayi ne. Cikin rairayi ne, ba a ma tunanin cewa akwai ruwan sama zai zo wannan gurin, saboda zunzurutun ma ba a ma noma, kuma ƙauyuka ne ba su ma san noma ba, ba abin da suka sani illa iyaka mutum ya ɗan tafi, in matashi ne ya tsallaka ya tafi Libya ko kuma ya shigo ya tafi wasu ƙasashen neman kuɗi. An riga an kashe wajen, ga wurin noman, amma saboda me an riga an kashe shi. Amma dalilin wannan zuwa gwamnati ta mulkin soja, wato ta Baba Cani, ta zo da wani tsari na daban wanda aka je aka yi amfani da sola, panel na sola. Panel na sola ne aka zo aka dinga girke shi dubunnai, wani gurin 100,000, 20,000, 30,000. Haka za a je a samu hamada cikin jeji kawai a je a shimfiɗa shi, a zo a tona borehole na ruwa. Wannan ruwan da yake fitowa a shi ne aka zo aka zana iyakoki na gonakai wanda kuna gani gashi nan already an fara fitar da shinkafa, an fara fitar da abubuwa. Ba fa ruwan sama ba ne ko ruwan hamada ko kuma wani ba, a sola dai, wannan zafin ranar da ake rainawa, wannan zafin ranar da ake rainawa da wannan dajin da ake cewa ko an shuka abu ba zai fito ba. To yau gashi nan, fi sabilillah, in ka gani abin sai ya baka mamaki. Kai zaka ce a tsakiyar damuna cikin watan August muke, kai zaka ce a cikin marka marka muke. To yanzu dan girman Allah, wannan ƙasar ta samu shekara 5, na san a noman da aka yi da wannan solan na wannan shekarar, na san a yanzu haka ana ƙoƙarin a linka hudun shi ko biyar ɗin shi ko 10 shi ko 20 ɗin shi. Kuma haka wata shekara haka za a linka, sai ta kai ta kawo. Kuma gata da faɗin ƙasa, gata da faɗin ƙasa. Ni na tabbatar da cewa idan Nijar ta tafi da wannan tsarin na sola na panel ɗin nan, na panel na sola ɗin nan, ta tafi da tsarinsa iya tsawon Nijar, wallahi abincin da za a cire Nijar ya fi ƙarfin a Nijar ta cinye shi, ko kuma maƙotan Nijar su cinye shi, ko kuma wasu ƙasashe da suke bakin boda da Nijar na Afirka su cinye wannan abincin. An fi ƙarfin wannan wallahi. Sai kun ga ana safarar shi ana kai shi ƙasashe da dama, wanda za mu iya tunanin cewa waɗanda suke tafiya wasu ƙasashen neman kuɗi, sai kaga ana dawo da su ana ba su aiki a cikin gida Nijar, kamar yadda Burkina Faso suke yi a yanzu. Kamar yadda Burkina Faso suke yi a yanzu. Wannan fa lokacin siyasa ba a yi shi ba fa. Lokacin siyasa ba a fa kawo shi ba fa, sai dai a zo a ce an taimaka muku da taki. Sai dai a ce abin da yake faruwa a Najeriya. Jama'a, duk me ya kawo wannan abin? Zaman lafiya. Zaman lafiya. To yau mu ga mu a Najeriya ba a ba mu fikiran mu je mu so solan ba. Kuma a yanzu magana nake maka fa, a yanzu da gwamnatin Nijar za ta ba wasu masu kuɗi kwangilar cewa su zo su girke panel panel a manyan jejikan Nijar, su dinga fidda eka eka ana yin noman abinci, wallahi Allah kaɗai san irin 'yan kasuwan da za su dinga bi ƙasashe suna zuwa suna ɗauko, suna amfani da sola, ana amfani da shi ana yin gonaki. Duka wannan damar fa ba fa a mulkin siyasa aka same shi ba, a mulkin soja aka same shi. To idan ka zo Najeriya, ga mu da mulkin siyasa, gashi ci gaba dai ana gani, zafin ranar muna da shi, wajen noman muna da shi, muna da masu kuɗin da za su je su ɗauko mana sola ɗin a jeji, tsakiyar jeji, a shimfiɗa shi, a ware wani gagarumin jeji, a zo a shimfiɗa shi, a yi ta noma kamar yadda kaga wannan. Amma wallahi ba za a yi shi ba, 'yan ta'adda sun hana. Ko ka yi shi sai an zo an lalata shi, an kore ka. Kai asali ma ƙauyukan naku za a zo a dinga taruwa, noman da za ka yi da hannunka ma da kai da taki ɗin ci da ƙarfi, wanda an riga an wuce da wannan lokacin, yanzu baka isa ka yi shi ba. A daidai lokacin da su kuma suke gina ƙasarsu.
Albarka tana ta ƙara shigowa ƙasarsu. Mu kuma a daidai wannan lokacin yunwa da rashin noma da tada ƙauyuka yake ta ƙara damun mu, kuma wai ana mulkin siyasa. Idan kaga 'yan siyasa sun maka kyauta, sai dai a ce maka an baka taki kyauta, an baka taki, amma ba za ka ga wani ɗan siyasa ya ware wani katafaren jeji ya shimfiɗa panel na sola sama da 20,000 ko 100,000, ya samu wani mahaukacin jeji ya zagaye shi ya ce, "Talakawa, ku zo in yanka muku okoki." Babu wannan. In ma yayi, ga 'yan bandit ba za su bari ba. Allah tsine wa mulkin siyasa, wallahi kun zalunce mu. Gashi nan a yanzu, gashi nan an hana noman, bayan an hana noman kuma ana bi ana kashe mutanen, bayan ana bi ana kashe mutanen kuma sannan nan gaba birnin ma sai abincin ya zo ya gagare ku. Amma ku duba ƙasashen da suka ci gaba. Dan Allah ku duba ƙasashen da suka ci gaba ka gani. Wannan fa a shekarun baya duk babu wannan abin. Yanzu wannan fikirar ta sola da aka fito da ita ɗin nan, kana ga an samu shekara 3 nan gaba Nijar sai ka rasa ma filin da zaka ajiya. Duk da dai na tabbatar da Afirka babu ƙasa mai kamar ita, wallahi sai ka rasa filin da zaka wannan in dai za a ci gaba da wannan tsarin. Abinci kuma da arziki, ko iya wannan kaɗai, banda manta da gold ɗinta da uranium ɗinta, banda shi, iya wannan tsarin kaɗai ta zo ta ce shi za ta yi, wallahi ta isa ta riƙe ƙasarta, ta riƙe 'yan ƙasarta, kuma ta ciyar da wasu ƙasashen da suke kusa da ita. To Ubangiji Allah ya ƙara muku arziki, Allah ya kawo muku zaman lafiya. Duk masu neman ku da sharri, Ubangiji Allah ya kawo muku ƙarshen su. Mu kuma da aka samu cikin fitina, Allah ya kawo mana ƙarshen wa'annan azzaluman da suka samu.
A nan muna a bakin babbar makabartar birnin Yamai na jamhuriyar Nijar, inda ɗaruruwan 'yan cirani da kuma 'yan gudun hijira daga makwabciyar ƙasa Najeriya suka fake. Tsawon yini 2 kenan dai da suka tsinci kansu a wannan waje da ma a bakin waɗansu manyan titunan birnin Yamai, inda suke rayuwa a cikin mawuyacin hali.
Wallahi muna cikin wani yanayi, wallahi muna buƙatar agaji, wallahi don mutanen mu suna cikin hali, wani hali da kannan mu gaba ɗaya nake gaya ma, ga yunwa ta riga ta damu mutane, dan akwai wanda suke faɗuwa ma saboda yunwa. Sai Allah ya kawo ɗauki, wa'insu sun ba mu tallafi.
Ba daɗi ne kamu wannan gari ba. Mu dai 'yan gudun hijira ne, mu 'yan Katsina ne. Jiya muka tashi muka samu wani
Makaranta, ga yunwa, ba makaranta. In muka fita, don Allah OIM ta zo ta taimaka mana, muna da ƙananan yara, an kashe iyayenmu, an kashe mazanmu.
Ko da shike cewa a hukumance mahukuntan birnin
Aikin kenan, aikin kenan. In dai a arewacin Najeriya ne, babu wani abu na ci gaba da yau za ka ɗaga ka gani ko kuma ka ga ya faru ɗan arewacin Najeriya. Ci gaban ɗaya shine an kashe, an yi gudun hijira, ko kuma an tsallake, ko kuma an kori mutane gari kaza, ko kuma an ƙona kaza. Aikin kenan. Aiki kenan, kullum kawai gari abin da zaka gani kenan. Yanzu dan girman Allah, wannan ba abin kunya ba ne a ku shugabanninmu na Najeriya? Ko da ke ba ku da ma kunyar, barantana ku ji kunyar. Yanzu a nan shekaran jiya aka je aka ɗauki hoton su a Yamai. Ni ban yi ma tunanin cewa Yamai akwai yan gudun hijira a Nijar ba. Ni duk tunanina, idan ka tsallake Zandar, ka tsallake Difa, ka tsallake irin su Maraɗin nan da dai sauran garuruwan da suke bakin boda da Sokoto da Kebbi da Katsinan nan, in ka tsallake su, ina tunanin nan kaɗai muke da 'yan gudun hijira 'yan Najeriya. Ashe har cikin babban birnin capital ɗin Nijar, a cikin Yamai ma akwai 'yan gudun hijira irin wannan. Yanzu wannan ba abun kunya ba ne a aiko muku ku shugabannin Arewa a ce ga 'yan ƙasar ku na Hausawa danginku suna gudun hijira a ƙasar ma da kuke ba kuma ɗauki ƙasar ma, ɗaukan da kuke yi mata ma ɗaukan 'yan ta'adda ma kuke ɗaukan 'yan shugabannin ƙasar, 'yan ta'adda kuke ɗaukan shugabannin ƙasar. Amma yau ga ku kuma da kuke mulkin siyasan, 'yancin da kuke cewa kowa ya shirɓi roman da kuma ya kurɓi roman siyasa, ya ji daɗi, ya san cewa ana mulki. Amma sai gashi waɗanda kuke ɗaukan cewa 'yan ta'addan kuke musu ɗaukan ma ba ma akan ka'ida suke ba, su sun kare gidansu, kuma ku da kuke kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da muke fama da shi a arewacin Najeriya kenan fa. To fa wannan abin kullun ne, wannan banda na cikin gida Najeriya kenan, banda wanda an tayar da ƙauyukansu sun dawo babban birni sun zauna, irin su Kano da Sokoto da Kebbi da Wai. Duk wani babban birni da ka sani a arewacin Najeriya, wallahi a cike yake da 'yan gudun hijira. Ƙauyukan duk an tayar da su, an kashe su, kuma suna nan dai 'yan siyasa. Kuma idan lokacin zaɓe ya yi haka, za ka ga an yi yiwu an je an zaɓe su, ko kuma suna nan suna cewa ai za mu ci zaɓe, za mu koma. Yau shekara 15, mun kusan cimma shekara 20, rayuwar saurayi matashi, abubuwan nan ba su ragu ba, kullum gaba suke yi.
Amma ɗan arewa shi in dai ba a kansa abu ya zo ya faru ba, gani yake yi ma kaman ba a yi. Yanzu wani idan ka gani ma zai ce ƙarya ne. Wallahi akwai wanda zai ƙaryace wannan bidiyon, saboda ba garinsu aka tada ba, ba uwarsa da ubansa aka kashe ba, yana nan hankalinsa a kwance. Amma dai daɗina da gobe saurin zuwa. In dai ba ku tanadi ba, ba ku ankara ba, na rantse da Allah tun ana yi a ƙauyukan ku sai an zo kan biranen ku. Wannan confirm ne, ku rubuta ku ajiye. In dai yanda muke ganin arewacin Najeriya a haka za a tafi, a haka za a tafi, na rantse da Allah yadda ake tayar da 'yan ƙauyuka, ake kashe su, suke gudun hijira, suke tsallaka su tafi Nijar ko Chadi ko kuma su tafi wasu manya-manyan birane, na rantse da Allah nan gaba manya-manyan biranen ma sai sun gagare ku zama. Ina mugu-mugun tausaya muku rayuwar gudun hijira. Ina mugu-mugun tausaya wa duk wanda bai san rayuwar gudun hijira ba yayi rayuwar gudun hijira. Ina mugu-mugu, ko makina bana ƙaunar yayi rayuwar gudun hijira. Na rantse da girman Allah, wata ƙaramar darasi ne, wani ƙaramar wajen. Na rantse da Allah duk yanda kake tunanin kai malami ne ko kuma kai kana da girma da daraja a garinku, sai ka zama baka da ita. Duk yadda kake tunanin cewa kai mai kuɗi ne, sai ka zama baka da kuɗin. Duk yadda kake tunanin cewa kai mai tarbiyya ne, ƴaƴanka masu tarbiyya ne, matanka masu tarbiyya ne, wallahi dare ɗaya sai ka nemi tarbiyya ka rasa. Sai ta kai ta kawo kana yi wa ƴarka magana tana zaginka, kana zaginta. Ƴarka ta cikinka, matarka kan ba a magana, banda yayanka banda ƙaninka, saboda zunzurutun wahala, saboda zunzurutun wahala da yunwa da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji Allah ya tsare ku, Allah ya tsare ku fa, amma fa sai kun tashi. Na rantse da girman Allah sai kun tashi. Idan kuka ce wannan baccin za ku ci gaba da tafiya da shi, na rantse da Allah sai ya zo kanku. Wallahi sai ya zo kanku. Sai kun yi dana sanin zuwan ku duniya, sai kun raina kanku, sai kun raina kanku, sai kun raina kanku, sai kun ce ku me yasa ma kuka zo duniya. Sai ka dubi kanka ma ka ce wai kai ne kuwa, kai ne kuwa. Kullum fitowa muke muna gaya muku cewa ku tashi, ku haɗa kai, ku dakatar da wannan abubuwan. Gashi abin takaici, a kudu ba a yi sai arewacin Najeriya. In ka je Katsina, ka je Sokoto, yanzu a wajen 'yan gudun hijiran nan na Yamai ɗin nan, babu 'yan garin da babu, har 'yan Maiduguri akwai. Babu 'yan ƙasar da babu. Katsina, Sokoto, Kebbi, Zamfara, Maiduguri, babu 'yan inda babu. Wasu shekarar su 10, wasu ma shekarar su 1, wasu ma watan su 2. Ba fa wai ayi ƙoƙarin a rage su ba. Shi yasa ni wani lokaci idan na ga Nijar tana kora ma, tana rushe gudaje ma, wallahi al'azim dan dai kawai dai abun ba daɗi ne, amma wani lokaci sai in ce gwara ma su idan shugabannin su kishi, amma da yake babu kishin, an riga an siyar da su. Kai, na rantsi da Allah dole sai an tashi fa. Wallahi dole sai an tashi. Dole ne talakan Najeriya da ɗan arewa, dole sai ka cire tsoro. Wallahi dole ne ko ta hanyar mutuwa sai ka nema kanka yanci. Idan kuma ka ce za ka kwanta ka zuba ido, na rantse da Allah yanda ka ga wa'annan suna kukan yin wannan, kai ma sai ka yi shi. Allah ya sa mu dace. Muna zuba ido muna kallon ku. Na rantse da Allah yau da gobe ne.
Ni ba na jin shakkan wanda baya shakka na, ba na ganin kwarjinin wanda baya kwarjini na, baya ganin kwarjini na, kuma ba na gane maka abin da baka gane mun. In baka gani ni da mutunci, ni ma ba zan tsaya ina damun kaina ba. Wa in tadnu minni tadnu minka mawaddati, wa in tan'a anni talfani anka na'iya. Idan ka zo kusa da ni, soyayya na zaka ganta kusa kusa, amma idan ka nisance ni ka tafi, to ni ma zan tafi har abada, ba zan juyo gurinka ba. Haka ya kamata mutum ya zama azizun nafsi. Bai kamata yana waiwaye zuwa gurin da za a walakanta shi, ko gurin da za a shirya masa makirci, ko gurin da za a masa ƙarya, a masa kuce, a masa batanci, ko gurin da ake so a gazallansa ko kaskancinsa, a masa dariya ba. Kilana ganiyun an akhihi hayatuhu, wa nahnu iza mutna, wa nahnu iza mitna ashaddu taghaniya. Duk mutanen duniya kowa rayuwansa ya wadata da kowa. Allah ne ya halice ka, ba wani ba ne. Kilana ghaniyun an akhihi hayatuhu wa nahnu iza mutna. To idan muka mutu, ashaddu taghaniya, a nan ne kowa ya fi wadata da kowa, tunda kowa kabarinsa daban da na kowa, bara a tambayi kowa akan laifin kowa ba. To don haka kowa ya riga ya shirya ma jarrabawan duniya. Ita duniya haka take, lazimu aishiha alimtihanat wal ikhtibarat. Wanda ya dace kuma shine wanda ya ci waɗannan jarrabawan. Allah ya sa mu ci jarrabawa.